Kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Batun aringizon ƙuri'u da kasancewar Gwamna Abba Kabiru Yusuf sahihin ɗan jam'iyyar NNPP ko akasin haka, da kuma halaccin sanar da sakamakon hukuncin kotu ta kafar manhajar Zoom, wato intanet, su ne manyan al'amuran da suka mamaye muhawara tsakanin lauyoyin ɓangarorin biyu a yayin shari'ar. Dr. Kabiru Sa'idu Sufi masanin kimiyyar siyasa ne da ke koyar da wannan fanni a kwalejin share fagen shiga jami'a ta Kano, ya yi fashin baki.
A baya abin da ya ja hankali a wancan kotun farko shine batun ƙuri'o'i, halastattun ƙuri'o'i da abin da ya halasta su da kuma yawan su da soke su. Wanda kuma har bayan an gabatar da hukunci shine abin da ya fi jan hankalin ɓangarorin guda biyu. Kuma mutane sun zaci cewa ko da an zo ita kotun ɗaukaka ƙara yana ɗaya daga cikin abin da zai ja hankali, to kuma sai ya kasance ba shi ba ne. Abubuwa guda uku manya da suka fitowa a wannan shi hukuncin shine, na ɗaya daga cikinsu akwai na batun ko daidai ne ko ba daidai ba ne gabatar da hukuncin kotu ta manhajar ganigaka ta Zoom, wanda ta kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da cewa daidai ne. Sai kuma na biyu, abin da ya fi jan hankali ɗin a wannan karan wanda ya sha bamban da waccan, batun wato ko shi gwamna yana da ɗan jam'iyya ko ba ɗan jam'iyya ba ne.
A nasu ɓangaren, masana shari'a da dokokin ƙasa sun fayyace mataki na gaba da waɗanda suka yi rashin nasara ka iya ɗauka. Barista Ibrahim Cedi shine sakataren reshen jihar Kano na ƙungiyar lauyoyin Najeriya.
Yanzu abin da ya rage shine appeal da su ɓangaren gwamna ya kamata ya ɓangaren jam'iyyar NNPP zuwa Supreme Court, wanda wannan appeal din ne zai dakatar da rantsar da shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan Kano har sai an ji wannan appeal din. Idan appeal sun tabbatar da shi a matsayin shine gwamna, to lallai shi Gwamna Abba Kabir Yusuf zai sauka a kuma rantsar da Honorable Nasiru Yusuf Gawuna, kuma tenuwarsa ta fara nan take daga wannan ranar da aka rantsar da shi. Saboda haka yanzu za mu saurara mu ga abin da kotun gaba, ita Supreme Court, za ta faɗa dangane da ra'ayinta akan wannan dambarwa. Kasancewar ita ce kotu ta ƙarshe, yanzu ba za a iya rufe ƙofa cewa lallai abu ya zama final ba har sai an je Supreme Court ta tabbatar da abin da ta take gani a fahimtar ta.
Saɓanin yadda aka yi hasashe a baya, al'ummar jihar Kano na ci gaba da harkokinsu na yau da kullum bisa doka da oda kamar yadda suka saba. Amma Dr. Kabiru Sa'idu Sufi ya alakanta wannan nasara da wasu batutuwa.
Mutane da yawa suna da masaniyar cewa hukuncin kotun za ta yanke ba shi ne ƙarshe ba. Sannan kuma a wani ɓangaren mutane da yawa kowa yana ta fama da yanayin rayuwa. Sannan wasu ma za ka ji suna cewa duk abin da ke faruwa a siyasa abu ne da ya shafi wasu manya shugabanni, a ai abu ne tsakanin wane da wane. To so da haka wataƙila mutane sun fara ma haƙurewa ma da abin da ya shafi siyasa ne, musamman a wannan zamanin.
A jawabinsa ga al'ummar jihar Kano a daren jiya, Gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi jan hankali musamman ga magoya baya game da muhimmancin zaman lafiya, yana mai nanata cewa lauyoyinsa za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.